Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Maryam Gidado ta kasance tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood wanda ta yi tashe ta yi shura a zamaninta, wanda a lokacin da take shura a zamaninta babu wata mace da take iya ɗaga mata yatsa. Maryam Gidado ta kasance da kyau na haƙiƙanin gaske, ga zubi ga diri mai kyau da fasali wanda dole sai ya ɗauki hankalin mai kallonta. Maryam Gidado, wanda aka fi sani da Babban Yarinya, ta yi fina-finai da dama kamar irin su Babban Yaro da Hubbi da dai sauransu. To a baya-bayan nan dai ana ta raɗe-raɗi, duk da ma dai ana ta raɗe-raɗi a kan soyayyarta da jarumin nan wanda ya saba fitowa a fina-finai da dama, wanda sananne ne a masana'antar Kannywood, ba kowa ba ne, wato shine Shu'aibu Lawal Kumurci. Jarumar ta nuna a zahiri cewa tana ƙaunarsa kuma tana bibiyan al'amuransa wanda ta bayyana wa a duniya. Da dama idan aka duba shafukanta, tana yawan saka hoton jarumin a gaban sikirin ɗin wayarta, tana masa waƙa irin ta soyayya, tana nuna cewa akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da shi, wanda ko da ya sani ko bai sani ba, ta nan gurin dai saƙonta yana isa. An sha mata tambayoyi da dama akan cewa menene tsakaninki da wannan jarumi? Sai dai jarumar ba kasafi ta fiya ba da cikakkiyar amsar da mutane za su fahimce ta ba. Ita dai hoto take sakawa, kuma hoto ne mai magana wanda idan ka gani ya ishe ka amsa, kuma kowace irin tambaya kake so ka yi game da na soyayyar su, to dai ta riga ta bayyana a lokacin da kake kallon dukkanin abubuwan da take ɗorawa. Shin jarumar har yanzu tana tashe ko ko tauraruwanta ya dusashe? To, jaruma dai ta daɗe ba a ganta a sababbin fina-finai ba, hasali ma an ɗauki shekara da shekaru, duk da dai ba masu yawa ba ne, wanda kwata-kwata an daina ganinta a cikin sababbin fina-finai. Sai dai idan kana son kallon fim ɗinta, ka duba tsofaffin fina-finanta wanda ta yi a baya, su ne in mutane suka kalla suke iya tunawa da ita. Har wasu ma suke ganin cewa an manta ma da ita. Amma kuma har yanzu jarumar tana da ƙwarewa na zahiri da na baɗini a masana'antar Kannywood, kuma tana da damar da za ta iya zuwa a dama da ita. To ba mu san ƙalubalen da ya sa baiwar Allah nan aka daina ganin ta a sikirin ɗin TV yanzu ba. To koma dai menene, yanzu dai muna bayani ne akan alaƙarta da soyayyarta da jarumi wato Shu'aibu Lawal Kumurci. To shin Shu'aibu Kumurci ya san cewa Maryam Gidado tana son sa kuma ta bayyana soyayyar? Ko kuwa shi ma yadda mutane suke gani a kafar yaɗa zumunta haka shi ma yake gani? To wannan shine abin da ba mu samu haƙiƙanin gaskiya ba. Amma dukkanin wani alama da ta nuna cewa haka take yi, wanda shi kuma jarumin ba mu ga ya ɗauko hotonta ko makamancin haka ko wani rubutu wanda yake alaƙanta kanshi da ita ba. To wannan kenan. Amma koma dai menene, muna nan muna bincika muna kuma bin diddigi. Da sannu a hankali za mu kawo muku cikakken bayani game da soyayyarsu, wanda al'umma da dama suke fatan alkhairi. Wasu suke cewa idan wannan soyayya ta kai ga aure, to babban abin farin ciki ne wanda za a yi alfahari da shi a Kannywood, wanda dama can Shu'aibu Lawal Kumurci jarumi ne wanda ya nuna wa duniya yana sha'awar ya auri 'yar fim. Idan za ku tuna a baya, Shu'aibu Lawal Kumurci shine tsohon mijin jarumar Hausa wato marigayiya Balaraba, Allah ya ji ƙanta da rahama ya gafarta mata, wanda har ma ta kai da an ɗaura musu aure ya aure ta a hanyarta ta da za a kai amarya, Allah ya karɓi rayuwanta sanadiyar hatsarin mota. To dama dai duniya ta shaida da cewa Shu'aibu Lawal Kumurci baya ƙyamatar matan fim ya ce ba zai aure su ba. Idan dai har hakan ta kasance, to yana maraba. Amma fa duk wannan maganar da muke yi hasashe muke yi. Mu dai mun san cewa Shu'aibu Lawal Kumurci jarumi ne mai sauƙin kai a masana'anta, kuma idan tasu ta zo daidai muna musu kyakkyawan zato da fatan alkhairi da sa ran cewa idan Allah ya haɗa wannan al'amari, to fa za a yi farin ciki da shi. Wato sunan wani abu da ake cewa a Hausance tuwo na maina. Maryam Gidado da dama da dama da dama ta sha ɗorawa ta yadda zai ɗauki hankalin mai kallo, In hankalin mutane bai kawo ba, har mutane suka fara fahimtar cewa lalle lalle akwai alaƙa mai ƙarfi ta ɓangarenta. To, ita dai ta bayyana wa duniya, kuma mata su aka sani da kunya. Ba kasafai mace take fitowa ta bayyana wa namiji tana son shi ba, duk girman ƙaunar da take mishi. Sai dai shi idan ya nuna wa duniya yana son ta, ita ma daga nan sai ta cire kunya ta bayyana wa duniya. Amma ba a san cewa mace za ta iya tunkarar namiji, musamman a kafar yaɗa sada zumunta, ta bayyana wa duniya cewa tana son wane ba, sakamakon ba a ji ta bakin shi wannan bawan Allah ba. To koma dai menene, muna maraba, muna farin ciki da faruwar hakan. Allah ya tabbatar da alkhairi.